إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya raya mu ya kawo mu wannan rana, ranar 9 ga wata na Zulhajji, ranar da ainihin mahajjatanmu suke hawa Arfa. Mu kuma da Allah bai nufe mu da zuwa aikin hajji ba, to bai haramta mana wata ibada ba, sai ya sanya mana cewa mu yi azumin wannan rana ɗin. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa mana ibadunmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah, ma'aikatan aikin hajji wanda suke aikin hajji, Allah Ubangiji ya karɓa wasu ibadunsu, Allah Ubangiji kuma ya dawo da su lafiya. A ganin gobe shi ne za a yi sallah, to akwai ibada wanda take ainihin lizintuwa ga al'umma, wanda yake wajibi ne, sunnatin wajiba ce, wato shine ibada na yin layya. To na ce mu yi bayani kaɗan daga cikin abin da ya shafi maganar layya. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya nuna mana ainihin gaskiya gaskiya mu bi ta. Malam mai littafi na Minhajul Muslim ya fara da cewa ma'anar layya shine wata dabba wacce ake yankawa a ranar Idi a saboda kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wannan yanka ɗin ibada ne. Yace hukuncinta sunna ce wajibi. Shi layya sunna ce wajiba akan duk mutumin da ainihin yake da iko ya sai abin layyan shi layyan, wato magidanci wanda yake da iko, yake da dama, zai iya sayan rago ya yi layya, to sunna ce wajibi a gare shi wannan, saboda faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fasalli li rabbika wanhar. Ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai sallah domin Ubangijinka, sannan kuma ka soke abun layyanka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana zabaha qabla salati falyu'id. Duk wanda ya kasance yayi layyansa kafin ai sallar Idi, to ya maimaita, wato ba ta yi ba kenan. Ina fata an gane. Wato duk wanda ya layya kafin sallar Idi, to ya sake layyansa, ba ta yi ba. Sannan wa qala Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Abu Ayyub al-Ansari Allah ya yarda da shi ya ce kana rajulun fi ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudhi bishat anhu wa an ahli baiti. A lokacin manzon Allah, inji Abu Ayyub al-Ansari, ya ce a lokacin manzon Allah mutum magidanci yana iya yayi layya da rago ɗaya kuma ya sanya kansa da iyalan gidansa a cikin layya ɗin. Wato rago ɗaya ya isar maka kai da family ɗinka.
Wajen niyya sai ka sa su a ciki, kowa zai samu ladan niyyar wannan layya ɗin. To ita wannan layya menene falalarta? Malam ya ce yashhadu lima sunnatul udhiyya min al-fadl al-azim qawl ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da za mu karanta ya isa ya zama falala ga mai yin layya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ma amila ibn adam yawman nahar amalan ahabba ila Allah min iraqati dam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aikin alkhairi da bawa zai yi a ranar layya fiye da ya zubar da jini. A ranar sallah babba, manzo Allah ce babu wani aiki da za ka yi wanda ya fi alkhairi fiye da ka zubar da jini, wato kai layya. Wa innaha la ta'ti yawm al-qiyama bi quruniha wa asfariha wa ashqariha. Lalle ita wannan dabba da ka yanka, ranar alkiyama za a zo maka da ita da ainihin da ƙahonta da ainihin a kofatanta da gashinta, za a zo maka da ita haka a ranar alkiyama. Wato za a baka ladan waɗannan abubuwa duka da annabi ya lissafa. Sannan ya ce wa inna dama la yaqa'u min Allah azza wa jalla bi makanin qabla an yaqa 'ala al-ardi fa tuwa biha nafsan. Manzo Allah ya ce lalle jinin da za a yanka dabba kafin ya kai ƙasa, to Allah ya yarda da wannan yankan da kai. Sai dai matsala, akwai matsala a nan. Ka tabbata mutum ya yi don Allah ne, ba don ka yi saboda cewa a kowane shekara kana nan ya kada a ce bana ba kai ba, ko kuma a ce wani ragon shi ƙatoto ne ya fi na kowa. Ina fata gane, yi don Allah shi ne farkon abu. Ka tabbata ibadar da za ka yi na yankanka, kada ka sa alfahari a ciki, kada ka sa don mutane ne su gani, ka sa don Allah ne ya ce a yi kuma don shi kake yi, to sai ka samu wannan falala da annabi ya ce za a samu. Ina fata an gane. Sai manzo Allah a ƙarshe ce fituwa biha nafsan, ku ji daɗi da wannan nama, wato ku ci nama. Ina fata an gane. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka tambaye shi akan wannan layyan, sai ya ce kala sunnat abikum Ibrahim, ai wannan sunnan babanku ne Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya fara yin layya. Lokacin da Annabi Ibrahim, mafarkin annabawa gaskiya ne, Annabi Ibrahim ya yi mafarki cewa yana yanka ɗansa Isma'il. Ya yi na ɗaya ya daure ya shiru, ya yi na biyu, ya yi na uku, sai ya sami Isma'il. Ka ce ni fa ga abin da na gani, inni ra'a fi manami anni asbahuka fanzur ma za tara. Ni na gani a bacci na ina yanka ka, ina yin layya da kai, to ya ka gani? Mun san ƴaƴan da ba irin ƴaƴan yanzu ba ne. In dan yanzu ne me zai ce maka? Ka ce za ka yanka ɗanka, babban ɗanka, me zai ce maka? Ai ba zai yadda ba, kuma bai ɗauko wani magana daban ba. To sai annabi Isma'il ya ce ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya baba, ka aikata abin da aka umarce ka, in Allah ya so za ka same ni cikin masu haƙuri. Ina fata gane. To ba tarihin shi muke yi ba, bayani ne da ya kawo kanshi. A ƙarshe ne din lokacin da suka yarje wa juna cewa lalle zai yi layya da ɗan shi Isma'il. Falamma aslama wa tallahu lil jabin qala wa fadainahu bi dhibhin azim. Lokacin da suka sallama, ya zo ya kwantar da ɗan shi akan dutse zai yanka shi, sai Allah ya fanshi wannan ɗan da rago. Ina fata gane. Sai Allah da kanshi ya fanshi ɗan, ya fanshi annabi Isma'ila da rago a wurin babansa Annabi Ibrahim. Sai kawai Shine asalin farkon yin mene? Layya. Saboda haka wannan shine asalin layya. Saboda haka sunnan baban Annabi Ibrahim ne. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, tunda sunnan baban ne Annabi Ibrahim, malana minha, to mu kuma me za mu samu daga gare idan mun yi? Wani lada za mu samu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi kulli sha'ratin hasana, kowane gashi ɗaya na dabban da ka yanka za ka samu ladan shi. Dabba da asamin ɗinsu, ko kuma ka je gida ka yi in ba za a iya yi ana ba. Ƙaramin rago wanda ya isa layya, dan Allah gashin su zai kai guda nawa? Na? Kuma ba zai yi a nan ba ko? To idan an je gida, ragon da ka ɗaure a gida kai ko na kafa kawai ka ƙirga gashin kafa kawai a ƙirga shi muji zai kai nawa? To manzon Allah ya ce kowane gashi ɗaya akwai hasana, akwai lada, akwai lada a gare shi. Ina fata gane. Sai sahabbai suna so a ware musu, a bambance musu, a nuna musu menene tabbas abu. Suka ce fa suf, shin suf shine in an danko haka gashi shine ɗaya? Ina fata gane, suna so su gane da kyau. Suka ce fa suf, ya ce a'a, bi kulli sha'ratin min sufin hasan, wannan sufin da za ka ɗebo haka, to kowane gashi ɗaya ka cire akwai lada, ɗaya akwai lada, ɗaya akwai lada, ɗaya akwai lada. Ina fata gane. To kun ga mutumin da zai sai ragonsa da kyakkyawan, yana da kyan jikinsa, ya ce ai ranar layya ne sai an masa wanka, a je a yi ta burge shi ana cire gashi, kana rage ladan ka ne ba. Ina fata gane. Ka bar shi haka ka je ka yanka abunka, ka yi layyanka, Allah zai baka ladan dukkan gashin da ke jikin wannan dabba. Ina fata an gane falalar da ake samu na layya. Kuma abin da yake ba baya cikin karatu mu zan kawo shi ga samari. Allah ya hore maka, amma sai ka ce a'a, an yi ban da aure ba zan yi layya ba. Wa ya gaya maka? Ko ba ka da aure kana iya yin layya. Ka yanka dabban ne ba kawai ake so, ba wanda ci naman ba. In ka yanka dabban kawai ka bar ma al'umma annabi su ci naman. Ka yi layya kuma Allah zai baka ladan layya. Ina fata gane. To menene hikimar yin layya? Na? Eh, ga ma wani yana tunatar da ni, saurayi sai ya gan shi da wani 100,000, amma ba zai iya sayan ragon 60,000 ba ko 50,000 ya layya da shi. Kuma Allah ya fa ya hore masa dukiya, ba wai bai da shi ba. Sai ce ai shi bai da aure. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya duk wanda Allah ya hore mai yin layya, ko da ba ka da mata ka yi layya. Kuma ko da budurwa ce ta yi layya. Ina fata an gane. To menene hikimar yin layya? Daga cikin hikimar yin layya shine taqriban ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana kusantar da mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don ibada ne mai zaman kanta. Saboda haka duk wani ibada da za ka yi mai zaman kanshi yana kusantar da kai zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce kamar yadda muka faɗa a aya can baya, wa salli li rabbika wanhar. Kai sallah domin Ubangijinka, sannan kuma ka yanka abin yanka, ka yanka layyanka. Sannan a wani ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Ya manzo Allah, ka gaya wa al'ummarka lalle sallar da kake yi da yankan da kake yi na layya da rayuwarka da mutuwarka duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ba shi da abokin tarayya. Duk ibada da za ka yi, kada ka yi ka haɗa Allah da wani wurin ibada da za ka yi. Ka yi ta don Allah, ka yi ta Allah ne ya ce ka yi, ba wai za ka yi don mutane su yabe ka ba. Ina fata an gane. To a nan inda ma ne yake cewa al-nusku huna huwa zabahu taqarruban.
Saboda kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ibada. Hikima na biyu na yin layya shine ihya sunnat Imam al-muwahhidin Ibrahim al-Khalil. Kamar yadda muka ce, Annabi Ibrahim shi ya fara yin layya, to ka raya sunnan Annabi Ibrahim. Hikima na uku a gurguje, at-tawassu ala al-iyali yawm al-eid. Ana yalwata ma iyali da wannan naman a ranar Idi. A ranar Idi za ka yalwata ma iyalanka, kila an daɗe ba a siyo nama da yawa ba, an naira 120 ake saya, to yanzu ga shi na rago guda an yalwata musu. Hikima ne. Hikima na ƙarshe, shukurullahi ta'ala ala ma sakhkhara lana min bahimatil an'am. Gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya hore mana dabbobin ni'ima. Sai kaga yaro ƙarami ya jawo rago, sai kaga yara su biyu ɗaya baya ɗaya gaba sun jawo saniya. A je a yi gona haka, gona za ta jawo mutum biyu eh. Saboda haka Allah ne ya tsare mana waɗannan dabbobi da muke ci, Allah ne ya ba mu dama mu yi yadda muke so da su. Saboda haka gode wa Allah ne wannan yin layya. Kamar yadda Allah ya ce, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakhkharaha lakum la'allakum tashkurun. Lan yanala Allaha luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, fakulu minha, idan kuka yi layyan ku ci daga layyan namu. Sannan bayan haka, wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da wannan nama alqani'a wanda yake buƙata ko bukaci, ku ciyar da shi, da wanda ma mai tambaye ku shi ma ku bashi daga cikin wannan naman da yayi. Sai Allah ya ce, kazalika sakhara lakum, haka dai Allah ya yalwata muku, ya sahale muku wannan dabbar da kuke yankawa. Da ba dan sahalewan Allah ba, wallahi rago sai gagare ka yanka. Kai da rago sai ku ta kokuwa, ba za ka iya yanka shi, domin ya ga mutuwa ne. A ce ka kamo wani ka ce za ka yanka shi, mutum ɗan adam, ka ga yadda za ku kare shi, sai yadda ƙarfin shi ya kare, ko ba haka ba ne? To wannan dabban Allah ya hore maka ita, to ka gode wa Allah da wannan ni'ima. Sai Allah ya ce, lan yanala Allaha luhumha. Ku sani ba, da Allah ya ce a yanka dabban nan na ni'ima, da Allah ya ce a yi layya, ba fa naman yake so ba. Ba ya son nama, Allah ba ya son naman da za ku yanka. Wala dima'uha, kuma Allah ba ya son jinin da za ku zubar. Ba Allah yana amfani da jinin ba ne. Sai dai mene? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Sai dai abin da Allah zai amfani da shi ya ga tsoron Allah kawai. Kamar yadda na ce kai don Allah kawai, to shine Allah yake so. Allah ya ce ka yi kayi. Ina fata an gane. To sai kuma hukunce-hukuncen yin layya. Ya ce ana son dabba wanda za a yi layya da ita ta zama lafiyayya. La yujzi'u fil udhiya siwa salima. Baya inganta a yi layya da dabba sai mai lafiya. Mai lafiya sosai ake so a samu min kulli nafsin min khalqiha, daga kowane tawaya daga halittarta. Ba a son dabba mai ido ɗaya, ba a son dabba mai ainihin gurguntaka, ba a son dabba da ƙahonta guda ɗaya gaba ɗaya ya fita, ko kuma bindinta babu, mai nakasa dai ba a so. Ina fata an gane. Dole sai an samu dabba cikakka lafiyayya sannan ka yanka, shine zai yi. Abu na gaba, wace dabba ce ta fi daga cikin dabbobin ni'ima? Sai ma da ya ce afdalul udhiya ma kanat kabshan. Mafificin layya shine ka samu rago. Samu rago shine mafifici. Kabshan afra, mai girma babba, mahallan abyad yukhalifu fihi as-sawda hawla ainihi wa fi Qawa'imi kuma ga sai aka siffanta maka irin dabbar da ake so. In ka samu irin wannan ragon ya fi. Ragon idan ka je sayan rago, ka duba ragon da yake fari ne, amma a gefen idonsa akwai ratsin baki, a ƙafafuwansa ma akwai baki-baki. An fi son irin wannan ragon, domin da shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan ragon ya yi layya. Saboda haka idan ka je sayan rago, ka yi ƙoƙarin ka samu irin wannan. In ba ka samu ba, ka sai kowane iri. Amma ka samu wanda yake da ɗan baki-baki a wurin idonsa da kuma ƙafafuwansa akwai baki-baki. Ina fata gane. قالت عائشة رضي الله عنها إن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أقرع يقع في السوداء ويمشي في السوداء وينظر في السوداء. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ta fi dacewa ta gaya mana wannan abu ko wanda abin da aka yi a cikin gidanta ne, ta ce ta ga manzon Allah ragon da ya layye da shi yana kallo da baki a gefen gidansa, sannan yana taka kafansa a gefen kafafuwansa duka akwai ɗan baki-baki, irin ragon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Inji wane? Inji matarsa Aisha radiyallahu anha. Saboda haka idan mutum zai nemi rago, in ya samu irin wannan, an fi son irin wannan. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba shine wani lokaci ne ake yin dabba? Waqtu zabahi al-udhiya sabahu yawm al-eid ba'da as-salah. Lokacin da za a yanka layya shine ranar idi, safiyar ranar idi bayan an dawo daga idi, bayan an dawo daga sallar idi, to lokacin da ya dace a yanka layya. Ay salatul eid. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man zabaha qabla as-salati fa inna ma yasbahu li nafsihi wa man zabaha ba'da as-salati faqad tamma nusukahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya yanka abun layyansa kafin a je idi sai ya yanka, to hakika ya yanka nama a gidan shi, za a ci nama. Ina fata gane. Amma wanda ya yanka bayan an sauko idi ya zo ya yanka dabbar shi, to wannan ibadarsa ta cika. Wannan ne ibada na yanka, wannan ne ainihin layyarsa ta yi. Wa asaba sunnatul musulmi, kuma wannan ne ya samu sunnan da musulmai suke samu. Kenan in ka yanka kafin sallah baka samu sunnan da musulmai suke samu. Ina fata gane. Kuma dai yanka ba ta yi ba a lokacin, kai dai ka yanka nama a gidanka, za a ci nama alhamdulillah, amma fa ladan layya ka sani babu duk wanda ya yanka kafin sallah, kafin lokacin idi. Wa amma ba'da al-yawm fa innahu yajuzu ta'khiruha lil-yawm ath-thani wa thalith ba'da al-eid lima rawa kull ayyam at-tashriq zabh. To yau ne sallah, sai baka samu ragon layya a wannan ranar ba, sai da yamma ta yi, to ana so ka bari sai washe gari da idan rana ta ɗaga sai ka yi layya. Kwana na biyu washe garin sallah ke. In ma washe garin sallah baka samu ba, kana da dama idan ka yi ƙoƙari ka samu ragon da za ka yanka a wannan yinin zuwa da rana, to shi ma kana iya bari washe gari na uku shi ma ka yi layya da safe rana ta ɗaga. Domin mene? Domin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu ayyamin tashrik zabhun, dukkan kwanakin zaman Mina ana iya yanka a cikin su, ana iya yin layya a cikin su. Kwanakin zaman Mina shine alhazanmu da suke aikin haji. Yau suna ina? Suna Arfa ko? To idan suka dawo daga Arfa, za su kwana a ina ne? Za su kwana a ina?
Mina.
Eh?
Amina.
A Muzdalifa. Ina fata an gane.
Idan suka kwana a nan, da safe za su koma Mina su yi mene? Su yi jifa, su je su kwana a Mina. To zaman Mina da ake shi ne abin da nake so kawo mana. Zaman Mina da ake ana kwana 3 ko kuma kai kwana 2 ga wanda yake sauri ya koma Madina Makka. Saboda haka kwana 3 nan da ake a Mina duka ranakun layya ne, ranakun da za a yanka layya ne duka waɗannan kwanakin guda. Ina fata an gane wannan. Na'am. To, ma yustahabbu inda zabiha, me ake so a ce lokacin da zaka yanka dabba? Ya zaka yi ga dabba ka yanzu ka zo da ita zaka yanka, me ya kamata ka yi? Sai malam ya ce yustahabbu an yuwajjihaha ila al-qibla wa yaqul. Sunna shine lokacin da kai kawo dabban ka zaka yanka, ka fuskantar da ita al-qibla, kai wannan addu'a. Tana tsaye ba ka kwantar da ita ba, tana tsaye ba ka kwantar da ita ba, sai ka yi wannan addu'a. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikeen. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. In kai wannan addu'a a guje, wanda yake so sai mutum malamai ya je, sai ka kwantar da dabbanka, ka sa wuka, ka ce bismillah wallahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Wannan shine addu'ar da zaka yi na yankan dabbanka. Sai abu na ƙarshe, yaya zaka raba nama? Shine babban magana ko? Yaya zaka yi ka raba naman layyanka? Wa yustahabbu an yaqsima al-udhiyya thalatha. Sunna ta nuna ka raba naman layyanka kashi uku. Kashi na kashi uku. Ya kula ahlul bait thuluthan, ka ba iyalan gidanka kashi ɗaya daga ciki. Wa yatasaddaqu bi thuluthin, kashi ɗaya cikin uku ɗin kuma kai sadaka da shi. Wa yahduru li asdiqaihi thuluth al-akhar, sannan sai ka ce to wannan kashi na uku ɗin a soya mun a aje mu, duk wanda ya zo yawon sallah gidana ɗiba a bashi. Naka kenan, ka aje ka riƙa baya. Ina fata an gane. To haka ya kamata a raba layya. Kuma ya kamata, ya halatta mutum ya ci layyar shi kadai idan ya zama waye? Eh, idan ya zama babban mutum. Ko? Kuma ya halatta ka yi sadaka da naman gaba ɗaya idan ya zama waye shi ma, idan ya zama mai yawan. Saboda haka ya halatta ka yi kyauta da namanka gaba ɗaya, ya halatta ka kasa kashi uku, ya halatta ka mene, ka ci abin ka kai kaɗai baka ba kowa ba. Idan yanka ta yi, ina fata an gane. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulu wadakhiru wa tasaddaqu. Ku ci daga cikin naman nan yau, ku aje wani kuma ku yi sadaka da wani. Kun ga uku ɗin kenan. Ka ci, ka yi sadaka, ka aje wani, duk wanda ya zo ka ɗiba ka bashi. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana ibadojinmu. Ana nuna mana lokaci yayi, akwai sauran abubuwa kusan guda uku wanda malam ya kawo a cikin littafin sa na Minhajul Muslim, ba za mu iya kawo su ba. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadun mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.